Adawiyya, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim.
Don kuwa kin san inda ina da iko a kan al'amura to ba haka ba. Da na ba ki haihuwa kin yi ta yi Rabi, kin yi ta yi har sai ta ishe ki, kafin in bai wa sauran mutan da suke nema. To ba ni da ikon komai, don haka ki yi haƙuri. Na ce mishi babu komai. Yaya, Ubangiji ya raya mana ita da imani, ya ce min amin. Juyawar da za mu yi sai kawai muka ga Lailatu tana ta famar kuka. Da sauri Yaya Almu ya tambaye ta ko mene ne, sai ta ce mishi wai tun bata wartsake daga azabar naƙudar da ta sha ba har ya yi mata kyauta da 'yarta kuma a gabanta. Yana cewa da shi ke ba da haihuwa to da ba ita zai bai mawa ba ni zai baiwa. To ai abin na Allah ne. In ma shi baya son ta Ubangijin da ya yi ta yana son ta. Ni da Yaya muka yi ta rarrashi muna yi mata bayani don fahimtar da ita abin da ake nufi. Bayan fitar Yaya Almu 'yan uwan Lailatu suka shigo suka karɓi yarinya. Ina jin su suna cewa, wannan yarinya irin kamar ta da ta yi da ubanta, ina jin da namiji aka yi niyyar yi, surƙullen da aka yi ta yi ne ya sa ta zo a mace. Surƙullen da aka yi kuwa cikin da ya fiddo mace ai shi ne wata rana zai fiddo namiji. Na je yi dai ko in ce a juri zuwa rafi, nan gaba tulu gaba ɗaya zai fashe. Suka kwashe da dariya. Ni kam jin su kawai nake yi ina kuma sabgogina tamkar dai ban san da ni suke yi ba. Tunda 'yan uwan Lailatu suka wartsake daga kaɗuwar 'ya macen da aka samu, maimakon namijin da ake sa ran gani, sai kuma suka koma hirar da suka saba na faɗin darajar mace mai haihuwa, yanda nan da nan take zama ta gaje gida, ta zama ita ce uwar iyali, ita da miji kuma sun zama ɗaya, sun zama ita ya zama shi, ta zama shi da dukiyar shi. Duka nata yanzu fa daga wannan haihuwar da Lailatu ta yi komai na Lamiɗo nata ne. Ɗayar ta ce nata ne mana tunda ko mutuwa ya yi 'yarta ce mai gadon shi. Gabana ya yanke ya faɗi saboda jin ana ambato wa Yaya Almu mutuwa, don kawai an haifi 'ya guda ɗaya tare da shi. A wannan lokacin na samu kaina cikin tsananin son Ummana da jin tausayinta, saboda na ƙara fahimtar ba ƙaramin haƙuri ta yi ba a zaman da ta yi gidan Baba. Ni da ma nake zaune da Yaya Almu cikin gatan da babu wanda ya isa ya fito fili ya nuna min wata ƙiyayya ko wulaƙanci, saboda a idon Umma ya tsare al'amura masu yawan gaske. Kenan nake ganin haka a kan rashin haihuwata. To ita fa, yaya ta ji da nata a lokacin da babu mai tsare mata? Ni kam a yau na sami ko Umma ƙarama da ke ta famar kai kawo cikin al'amuran a ɓoye take yi, sai dai ta cimma an yi, amma ba ta fito fili ita da kanta ta yi ba. Shi ya sa ma ban taɓa buɗe baki na gaya wa ita Umman ko Baba irin zirga-zirgar da take yi a wurin Lailatun ba. Haƙiƙa na yarda, na sakankance cewar matar da ke da matsalar rashin haihuwa suna ganin abin da suke gani na baƙin ciki da ƙunar rai, musamman idan suka yi dace da irin mutanen nan. Da aiki da hadisin Manzon Rahama mai cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba, har sai ya so wa ɗan uwanshi abin da yake so wa kanshi, bai dame su ba. A wannan lokacin ji nake yi tamkar ba don kaina nake son haihuwar ba, ba kuma don Yaya Almu ba, tunda shi kam ai ya riga ya samu. Son haihuwa nake yi don Ummana. Ta dai sa hannu ta ɗauki ɗan da na haifa, ɗan da na san shi kaɗai ne zai zo duniya ya ɗebe mata ƙishirwar haihuwa da baƙin cikin rashin ta da ta rayu a ciki. Sannan ni ban damu ba, a ce mace ko namiji na samu. In dai mutum ne mai amsa sunan bil'adama ai ba ni da zaɓi, sai ko godiya. In na tuna halin da nake ciki da yadda Umma ta rasa kuzari da lafiya tun daga auren Yaya Almu zuwa yau, duk da dai ta haɗiye komai a cikinta, babu mai sanin tana da wata damuwa. Muna dawowa gida na shiri na ɗauki yarinya na lulluɓe ta na hau jirgi, na nufi Lagos da ita. Na kai wa Baba ya ganta. Tana hannun Baba bayan ya gama yi mata addu'a. Yana kallo na cikin tsananin farin ciki ya ce, a'a, uwata kun samu 'ya a gidanku. Na yi murmushi na ce mishi wannan tawa ce Baba ni kaɗai. In ta sake haifo wasu to su ma sai su samu. Baba ya dariya ya ce kin yi gaskiya uwata. Kwana 3 da dawowarmu, Baba ya aiko min da wata motar sabuwa dal, wai tukuicin kai mishi yarinya da nai. Lailatu da 'yan uwanta kuwa abin ya yi matuƙar ƙona musu rai. Har suna faɗin wai ai wannan shi ne wani da tusa wani da karɓa riga. Wannan in dai ba jirgin sama zai sai wa mai jegon ba ai ba a kulla gaskiya ba. Kwana 4 da haihuwar Ummana ta zo ganin yarinya. Kai tsaye ɗakin Lailatu ta fara shiga. Ta duba ta suka kuma gaisa da 'yan uwanta. Sannan ta sa hannu ta ɗauki yarinya ta fito da ita ta shiga falon Yaya Almu. Na same su a ciki tana ƙoƙarin huda wa yarinyar kunne, wanda in banda Yaya Almu ya yi kashedin kar a huda da tuni iyayen Lailatu sun yi hakan. Na ce Umma shi ne sai yau kika zo?
Buɗa mata kunnen bayan ta sha iska ta gane zafin jikinta. Umma ta yi dariya ta ce, ita dai raguwa ce kawai. Miƙa ta a ba ta nono. Na ce to. Na karɓe ta na kai musu na dawo na zauna muka gaisa. Sai ta miƙo min wani ɗan akwatin da ta fiddo daga cikin jakarta. Na sa hannu biyu na karɓa. Ina kallon ta sai ta ce min kayan kwalliyar 'yarki ne a ciki. Na ce to Umma. Ai kuwa dai mun gode. An yi shagalin suna irin wanda ba zai yiwu a tsaya ba da labari ba. Abu guda ɗaya da zan faɗi shi ne dai, 'yan uwana na birni da na ƙauye, abokaina cikin ƙasa da waje sun halarci sunan. Gaba ɗaya cewa ake yi Lamiɗo ya samu haihuwa. Don haka ya zama dole a zo mishi suna. Rabi'atu sunan da Yaya ya sanya mata kenan. Kyaututtuka kuwa babu irin wanda Lailatu ta samu, abin sai wanda ya gani. Amma ba ta gamsu ba saboda gaba ɗaya kayan da ya fito daga gidanmu raba daidai aka yi mana. Bambancin kawai shi ne kayan yara. Haka nan abokan Yaya Almu suna kyautar raba daidai suka yi mana. Wannan dalili sai ya sa ta kawar da kai daga kan abin da ta samu, ta zuba wa nawa ido. Ta mance cewar ita ce ta haifi 'yarta, ta mance da cewar ni zan iya bayar da komai nawa don in samu 'yar kawai, kar a haɗa min ita da komai. Bayan 'yan suna sun watse muka ɗunguma cikin wani sabon zaman kuma, zaman da nake matuƙar son ganin na yi mu'amala mai kyau da yarinyar da muka samu, yayin da ita kuma uwar 'yar take iyakacin ƙoƙarinta wajen ganin ta shiga tsakanina da ita. Na yi matuƙar ƙoƙarina wajen ganin al'amura sun daidaita tsakanina da Lailatu, musamman ma da yake ita ce wacce za ta zama uwar 'ya'yana. Yaya Almu, to me zai sa mu yi ta fitina da ita? Na so a ce Lailatu ta yarda mun zauna lafiya, ta yi ta haihuwar 'ya'yanta ni kuma ina renonsu, to ta ƙi. Duk wani tayi na zaman lafiya da na kawo ba ta karɓa, ba ta karɓar shi. Maimakon ta fahimci dalilin sassaucin da nake yi, ta ɗan karyo mu ɗan zauna lafiya, amma ina, sai ta maida abin tsoro. A bisa wannan dalili sai ya zama min dole in kare kaina daga mummunan wulaƙancin da take fito min da shi. Babu abin da Lailatu ke yi min da yake matuƙar ƙona min rai irin sau 10 in zan sa hannu in ɗauki Rabi'atu. To sau 10 kuma za ta biyo ni ta zo ta ƙwace ta ta tafi tana cewa zo mu je kar a lashe miki kurwa, kamar yadda aka lashe wa ubanki. Ran nan ta yi hakan a kan idon Yaya Almu ya ce haba Lailatu, me yasa kike yin irin wannan abun ne? Ta ce a'a, ta haifi nata. Yi ƙoƙari ta haifi nata kawai amma kar a sa min ido a kan nawa, ba na son iya yi da neman wurin shiga irin nasu na gado. A fusace ya sa hannu ya karɓe yarinyar ya miƙo min ita, ni kuwa sai na sa hannu na karɓe ta. Na rungume ina rarrashi saboda kukan da take yi a dalilin tsorata da ta yi. Ita kuwa Lailatu sai cewa ta yi tur da halin rashin zuciya irin taku ke kam. Ina jin sanda ake rabon zuciya ba kwana a wurin. Ta juya ta nufi ɗakinta. Tana ganin Yaya Almu ya shiga wurin shi ta yi maza ta fito ta zo ta suri yarinyar. Ta shige ɗaki ta kullo ƙofa ta bar ta tana ta ihu. A wannan lokacin ɗan tsakanin nan abu ne zai tashi Lailatu ta yi min gorin haihuwa.
Ta ce min, haihuwa ai ba abar banza ba ce, gadon ta ake yi. In na zauna zan yi kukan baƙin ciki sai Baba Talatu ta rufe ni da faɗa ta ce, kukan butulci nake so in yi. In ba haka ba mene ne ba a yi min ba na ni'imomin rayuwa? In ban da halinki na rashin zuciya me zai sa ba za ki bi ta hanyar 'yarta ba? Ba a kanta take wulaƙanta ki ba? Na ce ba 'yarta ba ce Baba, 'yar Yaya Almu ce, don haka tawa ce. Ta ja tsaki ta ce sai ki yi. Kalaman da Baba Talatu ke yi min sun sanya ni na zamo mai yawan godiya. A duk lokacin da damuwar rashin haihuwa ta bijiro min, nakan yi maza in shiga ƙirgo ni'imomin da aka ni'imta ni da su. Misali ni ɗin marainiya ce, ba ni da uwa ba ni da uba, ban ma san su ba. To amma sai na girma cikin gatan da ya hana ni sanin ni ɗin marainiya ce. Saboda samun Umma da Baba da na yi waɗanda suka yi min gata suka mai da ni 'yar lelensu. Har yau ɗin nan kuma ban taɓa neman wani abu na rasa ba. Matuƙar abu ne wanda za su iya yi min shi. Ran nan ina cikin kicin ina aikin abinci na, don ni ke da girki ina shirya abincin rana. Duk da na san Yaya Almu ba ci zai yi ba, saboda yakan kwana 20 bai ci abinci na ba wai ban iya ba. Abincin nawa babu taste wato ɗanɗano, don haka in daina yi da shi na ce mishi to. Aikina nake yi ina rero baitocin waƙoƙi. Aikina nake yi ban kula zirga-zirgar da Lailatu ke yi tana faɗin za a yi kwaɓa ba. Har na iso inda take cewa sai kawai na ji Lailatu ta kwashe da dariya tana faɗin, da kenan amma yanzu ba ta taki ake ba, kina dai zaman rashin zuciya ne kawai.
Ajiye aikin da nake yi nai na jawo bayan Lailatu. Na wanke ta da mari sau biyu. Ta miƙo hannu za ta rama na cafke shi na murɗe da ƙarfi. Ta ƙwallara ihu Baba Talatu ta fito.
Kar ki yi faɗa da ita, ga goyo a bayanta uwar ɗakina. Na ce mata to. Na saki Lailatu na juya zan shiga kicin in ci gaba da aikina, sai kawai ta kama zagi tana ashar tana faɗin wasu mugayen maganganu a kan Ummana. Har tana tambaya ta wai menene bata sani ba namu. Ai komai an bata labarin shi. Da dai na ji rashin mutuncin nata ya ishe ni, sai kawai na fito na same ta, na sa hannu na ɓalla tawul ɗin da ta yi goyon da shi. Na kama yarinyar na ajiye ta a ƙasa. Tambai ta maza ta ɗauke ta tana rarrashin ta saboda kukan da take yi. Lailatu ta shiga faɗin bar ta ta kashe ta, dama duk abin da take mata munafurci ne. Ta ga an yi an ci riba, to a nan babu wata ribar da za ki ci. Na ce mata waye yayi ya ci riba? Ta maza ta ce uwarki mana, saboda ita ma a yanzu ta shirya wa damben, musamman da yake ta ga ta ajiye teba. Na maza na buge ta da gwiwar hannuna a baki. Abin da ya matuƙar kiɗima ta duka. Na yi wa Lailatu duka sosai a ranar, irin wanda bata taɓa zaton zan iya yi mata ba. Sannan daga Baba Talatu zuwa su Larai da Tambai babu wanda ya ƙoƙarin rabawa. Sai cewa suke yi ku yi haƙuri, su dukansu suna daga nesa. Ni da kaina ne na ƙyale ta, saboda ganin da na yi duk wani ƙoƙarin ramawa da take yi ta daina. Na ce mata gobe ma in wata magana ta tashi ki sake zagin uwata ki gani, mara mutunci, wacce iyayenta ba su yi mata tarbiyya ba. Na wuce na shiga wurina na bar ta tana faɗin a zaga an zaga ɗin, sai dai bata sake ambaton Umma ba. Yaya Almu ya dawo ko leƙa inda yake ban yi ba, don kuwa dama ni da shi ganin nan ne kawai, ita ce dai ta yi ta zirga-zirga. Zuwa can sai na ji yana ƙwala min kira. Ban amsa ba, na dai tashi kawai na tafi. Na ce mishi gani. A fusace yake magana, me ya faru tsakaninki da Lailatu yau a gidan nan? Na ce babu komai. Ya ƙara fusata, babu komai kamar yaya? Wannan ciwon da kika jijji mata fa kamar wata mayya. Me ta yi miki kika buge ta? Kina nufin don taƙamar kina da ƙarfi sai ki buge ta 'yarki ce? Ke wa ke dukan ki? To ba zan yarda ba. Don haka za ki yi mamakin matakin da zan ɗauka kan wannan abin da kika yi. Zaunar da ke zan yi ta rama dukan da kika yi mata a gabana. Na ɗaga ido na kalle shi na yi murmushi na ce wannan shi ne tatsuniya. Na tashi zan fita daidai ita kuma ta shigo saboda kiran da ya mata. Na ga ba ta da shirin kauce min a hanya, na maza na hankaɗa ta ta faɗi a ƙasa don ba ta yi zaton zan yi mata hakan ba a gaban shi. Na wuce na shiga falo na. Ya biyo ni yana faɗin in ba ki yi hankali da ni ba za ki raina kanki. Da sauri Baba Talatu ta shigo ta shiga tsakanina da shi tana ba shi haƙuri. Cikin kuka na ce mata bar shi ya buge ni Baba, kar ki hana shi dukana. Bar shi ya rama wa Lailatu dukan da na yi mata, ai uwar 'yar shi ce, ni kuwa fa. Ina faɗin haka Baba Talatu ta durƙusa da gwiwoyinta biyu a gabana tana kuka. Na wuce na je na shige banɗaki na zauna na yi kuka. Sai da na gaji sannan na yi wanka tare da alwala na fito. Da daddare bayan Yaya Almu ya tafi kai Lailatu da Rabi'atu asibiti saboda wai ita ma har da ita na daka, na je na kira Baba Talatu a ɗakinsu. Ta biyo ni muka dawo wurina.
To masu saurare, bari mu.